A'udhu billah, bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi alullah. Dokta, me za a kira wannan tasarrufat naka? Idan su azzalumai ne, kai ma ka goyi bayan zalunci. Domin kuwa ka nuna cewa abin da Izala ɓangaren Jos suka yi na gayyatan ka muƙabala, su ajiye kujeranka kai ɗaya tol ba tare da sun ajiye kujeran waɗanda za su maka rakiya ba, wannan ɗin zalunci ne kamar yadda ka faɗa?
Sun sa kujera guda ɗaya tawa da zan zauna a tsakaninsu, su kuma nasu ɗaruruka suke kewaye da ni. Kujera ɗaya suka saka mini, ko na ɗan rakiya ma ba su ajiye ba, ko na ɗan rakiya babu, ko na ɗalibai na a sa biyu babu, ni kaɗai kawai. Da Allah, wannan bai nuna mutane na azzalumai ba ne? Wato kenan shi kenan shiga cikin su shaƙe ni. Haka ne mana, ai haka ne mana.
To sai mu ce in dai hakan zalunci ne, to wanda ya yarda da haka shi kuma menene? Shi ma azzalumi ne ko? To ai kai ka yarda da abin da gwamnatin Kano ta yi ga Malam Abdul Jabbar, shi ma da aka gayyace shi kujera ɗaya tol aka ajiye masa, ba a ajiye masa kujeran waɗanda za su yi mai rakiya ba. Amma ka goyi bayan wannan nau'in zaluncin, in har zalunci ne haka ɗin, to ka goyi bayan wannan nau'in zalunci. Kuma yau sai gashi abin ya maimaitu a kanka. Oh, da ya maimaitu a kanka ne zalunci, amma da aka yi ga Malam Abdul Jabbar wannan ba zalunci ba ne? Subhanallah. Ai kamata dinu tudan. Sannan batunka na cewa wai kalan su je su shaƙe ka, sai mu ce bai kamata malamin addini ya dinga munana zato ga 'yan uwansa ba. Domin wai inda ka je wannan muƙabalar akwai yiwuwar su shaƙe ka. Mu ba ma wannan tunanin. Domin me? Domin hankali bai yarda da hakan. In suna so su shaƙe ka sai su gayyaci kowa da kowa, su gayyaci da 'yan ɗariƙa da 'yan izala da 'yan shi'a, sai kawai a gaban jama'a sai su je su shaƙe ka. Har su gayyaci midiya, duniya tana kallon abin da suke yi, suna shaƙe ka. Hai, wannan ya saɓa ma hankali. So yana da kyau ka zamo mutumin da yake kyautata zato ga 'yan uwansa. Iza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu. Kada ya zamo cewa aikinka ne ya muni, ya sa zace-zacenka su ma suka yi muni. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.